تتم الصالحات. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayan Allah, muna dab da shiga watan hajji, wata mai girma, wata mai alfarma, watan da al'umman musulmi waɗanda Allah ya ba su dama, ya hore musu, ya ba su iko, ya nufe su, suke tafiya daga ƙasashe, daga yankuna, daga garuruwa, daga ƙauyuka, daga ko'ina. Wa azimfin nasu bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafi'a lahum. Duk wanda Allah ya nufe shi ya amsa wannan kira na Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, za a baro ko'ina a duniya a haɗu a wannan ƙasa, a wannan gari, a wannan yanki domin gabatar da wannan ibada mai girma, ita ce ibadar aikin hajji. Wannan ibada ta aikin hajji tana da manufofi guda 15 da malamai suka kalla, kuma suke ganin mai zuwa aikin hajji yana zuwa ne domin tabbatar da waɗannan manufofin aikin hajji guda 15. Manufa ta farko ta zuwa aikin hajji shine domin tabbatar da tauhidi, tabbatar da jaddada imani, da jaddada kaɗaitakar Allah da bauta, cewa ba shi da abokin tarayya. Shi yasa da alhazai sun sa ihrami, sun ɗauniya za su shiga Maka, dukkaninsu ko su miliyan nawa ne, kuwa yana cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, la sharika lak, la sharika lak. An je haji ne domin a tabbatar da tauhidi, a kore shirka. An je haji ne domin a jaddada wa duniya babu wani makhaluki, babu wani mutum, babu wata halitta da ta cancanci a bauta mata in ba Allah ba. Babu wanda za a wa bauta, sawa'un mutum ne ko mala'ika ne ko aljani ne ko sama ko ƙasa ko abin da ke tsakaninsu. Babu wani abu da kake gani, kake ji, kake taɓawa, kake shaƙa, face duka waɗannan halittu ne na Allah. Da haka kowa cikin halittun Allah ba a bauta masa, Allah kaɗai ake bautawa. Da haka masu zuwa haji sun je ne su jaddada tauhidi, su jaddada kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Da haka in za ka haji sai ka karkaɗe, ka yi watsi da duk wata aƙida wacce take kira zuwa ga shirka. Sai ka karkaɗe cewa ka je haji ne don ka tabbatar da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma ka zo ka jaddada cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine manzon Allah wanda Allah ya aiko, in mun bi shi mun tsira duniya da lahira. Wannan shine manufa ta farko da take kai mu zuwa ga aikin haji. Manufa ta biyu da ke kai mu aikin haji shine domin samun yarda Allah. Wanda ya je aikin haji ya je ne domin neman yarda Allah, domin neman aljannar Allah, domin neman soyayyar Allah, domin girmama Allah. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi bushara a cikin waɗannan hadisai guda huɗu ingatattu ga duk wanda Allah ya nufe shi da zuwa aikin haji zai samu waɗannan falaloli. Falala ta farko, alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Haji kubutacce lafiyayye wanda aka yi shi akan imani, aka yi shi da ikhlasi, aka yi shi akan shari'a da ilimi, wannan hajin ba shi da wani sakamako face samun gidan aljanna. Sannan abu na biyu ya ce wanda ya haji falam yarfus walam yafsuq, wanda ya haji bai yi kwarkwasa ba, bai yi fasikanci ba, raja'a ka yauma ko ka yaumi waladatu ummuhu, zai dawo kama a ranar mahaifiyarsa ta haife shi.
Darajar da Allah zai bashi, zai dawo fes, a wanke shi, a kankare shi tas, ya dawo babu laifi a tare da shi, in dai ba alhakin wani ya ɗauka ba. Wannan ko sai ka je ka nemi gafararsa ko yafiyarsa ko afuwarsa. To in dai tsakaninka da Allah ne, wannan neman gafarar da ka je da ka nuna wa Allah kai ba kowa ba ne, zai maka ta goma shi ta ka dawo kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka, babu wani alhaki a kanka tsakaninka da Allah, diya yafe maka. To haka wannan kaɗai ya isa ko miliyan nawa ne mu baya mu je mu yi aikin haji domin mu samu wannan gafarar da ba inda ake samun ta sai a wannan gurin. Sannan abu na uku, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce alhajj ya hadimu ma kana qablahu. Haji yana rushe, yana kankare duk wani abu da ya gabace shi na laifuffuka, na kurakurai, na abubuwan da aka yi ba daidai ba. In aka yi haji, aji duk ya kankare waɗannan abubuwan. Sannan yake ce mana wato tsakanin haji da umara, yanfiyanil faƙara, haji da umara suna kore talauci, suna kore tsiya, kamar yadda zuga-zugi yake kankare, yake cire tsatsa daga jikin ƙarfe, to haka nan haji take cire zunubi daga jikin mutum, haka kuma take jawo masa arziki da wadata. Shi sa da wuya ka je haji ka dawo ka tsiyace. Mafi yawa, mafi agalabi, mafi rinjaye, duk wanda Allah ba shi ikon dama ya je haji, to in ba sa aka ci ba sai ya koma so 20 ma. Na'am? Saboda Allah ta'ala ya buɗe masa ƙofar arziki, ya buɗe masa ƙofar samu, ya buɗe masa ƙofar wadata. Wannan shine manufa ta biyu ta zuwa aikin haji. Manufa ta uku, tabbatar da tsoron Allah ya ɗarsu a zuciyarka ya zauna. Shi yasa Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. In ka duba ayon aikin haji, za ga a tsakaninsu Allah yana yawan magana akan taqwa, wattaquni, wattaqullaha, wattaqullaha. Saboda wannan taqwa din, fi'ilil awamir wajtinabun nawahi, aikin haji yana ƙara maka ka gane cewa ashe addinin nan yi na yi ne, bari na bari. Ka je can ka tsaya, ka je can ka zauna, ka je can ka kwana, ka je can ka zagaya, ka je can ka gudu gudu, ka je can ka sauri sauri, ka je can ka buɗe kafaɗa, ka je can ba wando, ba riga, ba hula, ba kaza, ba kaza. Kai ka san jujjuya ka ake domin a nuna maka, kau ka nuna wa Allah kai ba kowa ba ne, kana neman gafararsa. Za ka wannan yana cikin manufa ta uku. Manufa ta huɗu, iqamatu zikirillah. Za ga aikin haji gaba ɗaya manufarsa a je a ambaci Allah ne. In ana ɗawafi, ambaton Allah ake. In ana sa'ayi, ambaton Allah ake. In an je Mina, ambaton Allah ake yi. In an je Muzdalifa, ambaton Allah ake. In an je Arfa, ambaton Allah ake. In an je Jamra za a yi jifa, kowane dutse ce ake Allahu Akbar a jefa, Allahu Akbar a jefa. Idan alhazai miliyan 3, kowa ya je jefa dutse 70, kowane dutse ya ce Allahu Akbar, to an samu Allahu Akbar miliyan 210. Kun ga an ambaci Allah da yawa. Shi yasa ya ce an sanya aikin haji ne domin tsayar da ambaton Allah. So da haka a yawaita karatun Qur'ani, a yawaita istighfari, a yawaita tasbihi, a yawaita tahmidi, a yawaita kabbara, a yawaita neman gafara, a yawaita ambaton Allah. Wannan shine babban makasudin aikin haji. Sannan kuma manufa ta gaba shine taqawiyatul iman. Kana zuwa haji ne don ka ƙaro wa imaninka ƙarfi, ka ƙara masa tabbatuwa, domin al'imani ya zidu wa yanqusu. Imani na ƙaruwa, imani na raguwa. To in ka je inda za ka yi ta ibada, to imaninka kullum ƙara sama yake, ƙara faɗi yake, ƙara yawa yake, ƙara taruwa yake yi. In ka je haji ka dawo sai ka ji ka zanzam, imaninka ka cazo shi 100%. Sai ka gan ka dawo wasu abubuwan da yawa da kake na kurakurai ka gyara sakamakon nasarar da ka samu na yin aikin haji. Sannan haji yana nuna zurfin amsawa Allah ta'ala, yadda mutum ya ɗauki kuɗinsa miliyan 8 ko miliyan 9, yadda ake tsadar kuɗin nan, yadda ake rashin kuɗin nan, amma in ka duba alhazai 50,000 ne daga Najeriya har da 'yan kai suka amsa wa Allah. Duk da wannan wahala kuɗin da ake, saboda mun yarda da Allah. In ka buga miliyan 9 sau 50,000, nawa zai baka? Miliyan 9 sau 50,000. Ina ɗan kasuwa da ya san kuɗi da kashe su da tara su? Miliyan 9 sau 50,000 shine kuɗin da alhazai suka fitar daga ajihunsu suka bayar don su je su sami yarda Allah. Kagan banda yarda da Allah, da gamsuwa da Allah, da imani da manzon Allah, da da'a da manzon Allah, ana cikin zafin nan, ana cikin wahalar kuɗin nan, Ba yadda za a ce ka fito da miliyan 9, amma da yake an yi imani da wanda yake ba da kuɗin ne ya ce a fito da su. Abinda za a je a samu a can ya fi wannan miliyan 9. Kai haji ko za ta kai miliyan 100, Allah muna fata ya hore mana mu je. Dan da ka sauka a Madina, ka sauka a Makka, to duk kuɗin da ka kashe an biya ka, akramakallah. To ba wanda zai gane wannan sai mai imani. Wanda bai da imani gani yake ya za ku dinga ɗaukan miliyoyin kuɗi haka, ana kukan tattalin arziki, ana kukan rashi, ku biya ku je ku tafi Madina. Akramakallah, ko nawa za mu biya mu je? Yawwa. Saboda haka wannan yana cikin wato makasin na aikin haji. Sannan akwai shuhudu manafi'il hajjil azima. Mutum zai je ya halarci amfani, ya ci moriya, kansa ya waye, ƙwaƙwalwarsa ta waye, tunaninsa ya waye, ci gabansa ya waye, rayuwarsa ta waye, saboda ya je ya haɗu da mutane kala-kala masu jin yare iri-iri, ya taɓa kuɗin da bai taɓa riƙe su ba, ya hau lifta, ya hau bene, ya shiga ɗaki sun kwana su uku da wani, ya hau jirgi, ya hau mota, ya je ya ga jama'a tili iri-iri, ya ga farare, ya ga baƙaƙe. Da hakan Alhaji ya dawo sabon Alhaji, to ka zo ka sha labari. Da ƙarin gishiri gishiri ma a wani. Za ka sha labari iri-iri, saboda wanda duk ya je a ƙauyensu ya je haji, to za a ga cewa a gidansa ake hira. Saboda ya riga ya ƙaro ilimi, ya waye. Da ya kuma zuwa, ya kuma zuwa, shikenan ya zama ɗan gari. Zai ga shine yake ɗan larabci ma, za ka ga shi yake ya san yadda ake danna lifta, ya san yadda ake flushing, ya san yadda ake hawa kaza, ya san yadda ake hawa mota, ya san yadda ake bin layi, ya san yadda ake canjin kuɗi, ya san bambancin riyal mai 500 da mai 200 da mai 100 da mai 50 da mai 20 da mai 10 da mai 5, har ma da kwandalolin riyal duk ya sani, har halala ya san kuɗinta saboda ya waye. Saboda haka akwai manafi na duniya, akwai manafi na lahira da mutum zai samu a aikin haji. Ka yo guziri, ka kawo iyalanka, wani ya kasuwanci, ya tafi da abin siyarwa, ya dawo da abin siyarwa. Manafi'ud duniya wal akhirati ana samu aikin haji. Sannan a cikin haji tazakkuru bi halil anbiya. Idan mutum ya je haji zai tuno da halin annabawa. To wannan Ka'aba wanda ya fara gina ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ɗansa Annabi Ismail. In ka kalli waɗannan mashair guda 10, kusan duk annabawan da suke yankin nan waɗanda suka yi aikin haji, inda ka je ɗin nan su ma duk sun je. Waɗannan abubuwa guda 10 waɗanda suke da alaƙa da aikin haji. Na farko Ka'aba. Lokacin da kake zagaye Ka'aba, ka tuno cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zagaye wannan Ka'abar da kake zagayawa. Idan ka zo wajen Alhajar al-Aswad, ka samu dama ka sumbace shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sumbaci wannan Alhajar al-Aswad din. Idan ka samu dama ka je Multazam tsakanin ƙofa da Alhajar al-Aswad, ka samu daman shafa ƙirjinka da sanya kumatunka na dama da hagu kai addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je wannan gurin yayi haka. Idan ka zo bayan maqamu Ibrahim, ka samu kai sallah raka'a bi, wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo bayan maqamu Ibrahim ya yi sallah raka'a biyu. Idan ka kwankwaɗi Zamzam, ka sha Zamzam, ma'u Zamzam lima shuriba lahu, duk niyyar da ka sha ni Zamzam da shi Allah zai biya ma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sha ruwan Zamzam. Kana tuno wannan kana jin daɗi cewa aikin da kake Annabi sallallahu alaihi wasallama ne fara yi, kake koyi da shi. Sannan ka zo ka taho ka hau kan dutsen Safa, ka je ƙololuwan Safa, ka jiyo ka kalli Ka'aba, ka ɗaga hannunka, ka ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda, anjaza wa'ada, wa nasara abda, wa ghalaba al-ahzaba wahda. Sai ka tuno Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya hau kan wannan dutsen, ya ɗaga hannunsa ya karanta wannan sau uku. Sai ka ji daɗi a ranka. Idan ka gangaro za ka tafi dutsen Safa, daga Safa za ka tafi Marwa, za ka ga ɗan wani guri da alhazai suke sauru sauru gudu gudu, sai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo wannan gurin shi ma ya yi wannan sauru saurin, ya yi wannan gudu gudun. Sai ka ji daɗi kana tafiya kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka je ka hau dutsen Marwa, ka gangaro, ka dawo Safa, ka koma Marwa. Haka za ka yi ta Safa da Marwa har sai ka hau kowanne sau bakwai. Ka hau sau bakwai, ka je ɗaya, ka dawo biyu, ka je ɗaya, wato ka hau wannan sau huɗu, wannan sau uku kenan. Shikenan ka gama. Ba wai ka je ka dawo ne ɗaya ba, dan na ga wani Alhaji in ya je dawo sai ya ce ɗaya. Shi maimakon ai bakwai 14 yayi. Gashi kuma tsawonsa ya kai kilomita 5.5.
Gama shi gaba ɗaya, to shi sai da wajen kilomita 7. To zuwa ɗaya kenan, dawowa ɗaya, komawa ɗaya, dawowa biyu, komawa ɗaya, dawowa uku, haka in ka shi kenan sai ka fara a Safa ka ƙare a Marwa. To wannan abin da kake yi, Allah ta'ala umarce ka kai, kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya aikata aikace. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Sannan ta'amiqu ittiba'i li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin zuwa haji akwai ƙarfafa da zurfafa koyi da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fili da ɓoye da kuma aiki da faɗa. Sannan a cikin zuwa haji akwai sabawa mushrikai a cikin ayyukansu da kuma batansu. A cikin zuwa hajji akwai tana lahira. Yadda aka ce kowane Alhaji ya cire wandonsa, kowane Alhaji ya cire rigarsa, ya cire hularsa, duk wani ɗinkakken abu da zai yi shati a jikinka cire shi, nemi fari ka ɗaura, nemi fari ka lulluɓa. Wannan abubuwan guda biyu yana tuna maka lahira, yana tuna maka kabari, yana tuna maka taruwa da haɗuwa a gaban Allah. Ba bambanci tsakanin mai arziki, ba bambanci tsakanin mai kuɗi, ba bambanci tsakanin mai mulki. Duk wata hula ta sarauta, duk wani rawani na sarauta, duk wani rawani na malanta an kwance shi a ranar. In baka taba ganin kan sarkin garinku ba, ka bari ranar Arfa ta zo, za ka ga tsakiyar kan sarkin garinku, za ka ga tsakiyar kan malaminku, za ka ga tsakiyar kan shugaban ƙasarku. Saboda ya zo inda aka fi shi mulki, aka fi shi kuɗi, aka fi shi sarauta. Ya zo ba dan ya nuna sarauta ba, ba dan ya nuna malanta ba, ba dan ya nuna kuɗi ba, dan ya nuna shi ba kowa ba ne a gaban Allah, yana neman gafara. Wannan kaɗai ya ishe ka ka tuna lahira, ka san hisabi na nan. Sai an zo Muzdalifa, malam ba gini a Muzdalifa, babu katifu, babu rumfuna, kwana ɗaya tak ake yi, bai fi awa 6 ko 7 ake a Muzdalifa ba, amma za ka ga da mai mulki, da mai sarauta, da mai kuɗi duk a zuba a ƙasa. Ɗan kwali za ka nema kawai ka tada kai, gari ya waye ka tafi jifa. Wannan yana tuna maka lahira, yana tuna maka Allah, yana tuna maka kai ba kowa ba ne sai abin da Allah ya maka ko abin da Allah ya baka. Sannan kuma ta haƙiƙul ukhuwati diniya, a cikin aikin haji akwai tabbatar da ƴan uwantaka ta musulunci. Malam zaka ga mutane, wani ka ɗauko ruwa ya ɗauko ruwa ya baka, wani ka ɗauko ruwa ka bashi, wani ka ga motoci suna fakin, wani ya je ya sa an sa masa ruwan sanyi tirela 3 tirela 4 ya sa an yi fakin ɗinsu, alhazai suna ɗiba suna sha. Wani ya kawo biskit, wani ya kawo dabino, wani ya kawo burodi, wani ya kawo ruwa, wani ya kawo kaza. Allah Allah ake da kai ka karɓa, saboda ya san wanda ya shayar da ruwa ga wanda ya buƙaci ruwan, babu wata sadaka da ta kai a gurin Allah kama ka ba mutum ruwan da yake buƙata. Za ga masu arziki suna yi, wani za ka ga zai taimaka wani ya miƙe, wani ya taimaka wani ya tashi, wani ka ga wajen hawa jirgi wani ya taimaka wani, wani ya ɗauko kaya da kyar a taimaka masa, wani ya matsu, kai baka matsu sosai ba, ka gan shi yana ta riƙewa zai shiga ban ɗaki, kun kai layi ku 17, ka ce kai da ka matsu da Allah jama'a a ba wannan dama ya fara shiga. Za ka ga ‘yan uwantaka ta musulunci. To wannan haɗin kai an zo ga baki ɗaya daga ko'ina a duniya, an haɗu a birni ɗaya, ana sanye da tufafi ɗaya, a gari ɗaya, a rana ɗaya, a guri ɗaya, da tufafi iri ɗaya, da manzo ɗaya, littafi ɗaya, abin bauta ɗaya, alƙibla ɗaya, al'umma ɗaya. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Sana nan mutum zai ga halaye, in kana da hali mai kyau ko mummuna a nan za a gan shi. Dan duk haƙurinka wani sai ya ƙure ka, duk gaskiyarka wani sai ya ƙure ka, wani kai ne zaka shiga ya ture ka ya shiga, wani ana turmitsetseniya wajen karɓa abinci, turmitsetseniya wajen hawa jirgi, wajen sauka, wajen bin layi, wajen tafiya a Mina, wajen Muzdalifa, da mai sauri da mai bi a hankali. Kuna tafiya da wani mai sauri ne, kafin ku ce mai ya ɓace muku. Kuna tafiya da wani mai nawa ne, in kuka ce za ku tsaya sai a yi muku nisa, ko a haɗa ka da mata ko yara ko tsofaffi. Kana son kai sauri amma dole ka haƙura, kana son kai gudu dole ka haƙura. Wani mutum yana koyan halaye, yana koyan ɗabi'a. Wasu abubuwan da yawa sai ka ga ka rabu da su sakamakon kaga wanda ya fi ka, kaga wanda ka fi, kaga daidai da kai. To sannan za mu gane, a nan ake gane wato ni'imar Allah. Lalle Allah mana ni'ima da ya bin musulmi, ya ɗauko mai saka ma a cikin musulmi. Kaga musulmi, kaga tutocin ko ina a duniya sai kaga tutarta. Wasu alhazansu da yawa, wasu alhazansu kaɗan, duk an zo wannan gurin domin neman yarda Allah.
Da haka haji ibada ce da ake yi da gangan jiki, ake yi da dukiya, ake yi da zuciya, ake yi da baki, kuma ake yi a aikace domin neman yarda Allah da kuma dacewa da al'amarin Allah. Saboda haka muna fata alhazanmu Allah ya kai su lafiya, Allah ya dawo da su lafiya, Allah ya sa albarka a cikin aikin hajjinsu. Waɗanda kuma Allah ya sa suka sauka a Madina, ai sun gama jin daɗi. Madina tana da abubuwa guda 13 da ya kamata duk wanda ya je Madina ya tuna wannan. Na farko dai akwai manzon Allah a ciki. Mafi daraja shine ka je garin masoyinka, ka sauka a garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nan. Annabi sai ya ce almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Yace Madina ta fi musu alheri da sun sani, da kowa ya tashi ya tafi Madina. Babu wani gari da annabi ya kwadaita aje a zauna a cikinsa kamar Madina. Almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Sannan Madina, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar zuga zigi ce, tana fitar da gurɓatattu. Duk gurɓatacce baya jin daɗi, baya farin ciki, baya jin annashuwa in ya shiga Madina, yana ƙoƙarin fita ne. Yace wanda duk ya samu iko ya mutu a Madina, ya mutu a Madinan, domin ni zan zama mai ceto kuma mai ba da shaida akan duk wanda ya mutu a Madina. Sannan ya ce ba wanda Allah zai jarabce shi da wani ciwo ko ta larura yana cikin Madina ya yi haƙuri, face sai na kasance mai shaida a gare shi ranar alkiyama. Ya ce kuma an umarce ni in koma wata alƙarya wacce take cinye alƙaryu. Ya ce Allah ka ninka, Allahumma ja'al bil madinati dhi'fai ma ja'alta bi makkata min albarakati. Ya ce ya Allah ina roƙonka ka ninka biyu, ninki biyu, riɓi biyu na duk abin da kai wa Maka, Allah ka wa Madina ninki biyu irin ta na albarka. Bukhari da Muslim ya rawaito. Yace Allahumma habib ilaina almadinata, Allah ka sa mana ƙaunar Madina ka hubbina makkata au ashad, ka sa mana san Madina kamar yadda muke son Maka, ko ma mu fi son Madina fiye da Maka. Annabi ya wani addu'a yace Allah kai mana albarka wa barik na fi sa'ina wa muddina. Allah mudin da ake awo da shi a Madina da sa'in da ake awo da shi a Madina, annabi yace Allah ka sa masa albarka. Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka ɗauke cututtuka, ka ɗauke annoba, ka ɗauke mashashara, ka ɗauke dukkan waɗannan abubuwan, ka kwashe su daga Madina ka mai da su Juhfa. Shi yasa Juhfa ta nutse ai. Ai da nan na miƙatin mu nan muke tsaya mu ɗauka tun shekaru aru aru, yanzu ta nutse tana ruwa. Saboda Annabi ya ce a kwashe duk wani bala'in da yake Madina a mayaccan. To da aka mayaccan sai ruwa shanye ta, kowa ma ya huta. Ya ce Allahumma barik li ahli madinati, Allah ka wa mutanen Madina albarka a cikin madinarsu. Ya ce Allah ina roƙonka, Allahumma ni as'aluka li ahli madina kama sa'alaka Ibrahim li ahli Makka. Allah duk wata addu'a da Annabi Ibrahim yayi wa Makka, ya ce Allah ni kuma ina roƙonka ka wa Madina irin wannan abin. Kuma yake cewa Madina wato annoba ba ta shiga Madina, ko dujal in ya zo ba zai shiga Madina ba, a bakin Madina zai tsaya sai ya ce duk mabiyansa su fito. Duk munafikin da ke Madina da kafirin da ke Madina sai ya biyo dujal, amma shi dujal bai isa ya shiga Madina ba dan an sa mala'iku suna gadinta. Haka ne yake cewa duk wanda yake nufin mutanen Madina da cutarwa, Allah zai narkar da shi kamar yadda gishiri yake narkewa wato ainihin a cikin ruwa. Haka nan kuma yake cewa Madina ita ma harami ce tsakanin Thaur, tsakanin Ain ila Thaur, ita ma harami ce kamar yadda Makka take harami. Wanda duk ya kirkirar da wani abu mummuna a cikinta, ko ya tada fitina a Madina, ko ya kirkiri wata bid'a a Madina, Allah ya tsine masa, mala'iku sun tsine masa, mutane sun tsine masa baki ɗaya, kuma Allah ba zai karɓi nafila ko farilla daga gare shi ba. Kuma yake cewa Allah duk wanda ya zalunci mutanen Madina ko ya tsorata mutanen Madina, Allah ka tsorata shi. A cikin Madina akwai masallatai guda biyu masu daraja, wanda duk duniya babu wani birni da yake da masallatai guda biyu masu girman daraja sai Madina. Ga almasjidin Nabawi, ga masjidin Quba. Waɗannan masallatai guda biyu duka manzo Allah ne ya sa harshashinsu da hannunsa mai albarka. Shi yasa in ka je masallacin Annabi darajar da zaka samu daban, in ka je masallacin Quba zaka samu wata daraja kamar kayi umara. Duk wahalar da ake sha umara, in ka je kai raka'a biyu tak a cikin masallacin Quba ka samu irin wannan darajar. Sannan kuma wato wannan ya isa ya nuna maka darajar da Madina take da ita. Sannan kuma ga guraren ziyara nan na shari'a da na tarihi. Na shari'a ana ziyartar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ai masa sallama. Ya ce duk wanda ya min sallama Allah zai dawo min da raina mayan masa da sallamarsa. Kai ku babu abu mai daɗi ka cewa annabi assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, ya ce wa alayka salamu wa rahmatullah wani. Wannan ya ishe mutum daraja, kawa annabi sallama ya amsa. Sannan kawa Abubakar sallama, kawa Umar sallama, Tafi can Quba, kai musu addu'a, kai musu sallama. Ka je can inda aka yaƙin Uhudu, ka je Baqiya, ka je Quba, ka je Uhud, shuhada Uhud, kai musu addu'a, ka kuma yi musu sallama. Ka zo Baqiya, kai musu addu'a, kai musu sallama. Sannan kai alwala a masaukinka, ka tafi masallacin Quba, ka je kai sallah raka'a biyu, ka samu ladan umara. Sannan ga guraren ziyara nan kuma na tarihi. Ga kuma waɗannan abubuwa manya guda 10 wanda muka bayanin su da ke Maka: ga Ka'aba, ga Hijir, ga Alhajar al-Aswad, ga Maqam Ibrahim, ga Hatim, ga Multazam, ga Zamzam, ga Safa, ga Marwa, ga Muna, ga Arafat, ga Muzdalifa, ga kuma Jamarat. Ai mutum ya more kuɗin sa, akrama kallah. Sannan kai sallah a harami, kai sallah a harami 100,000. Kowace sallah ɗaya a harami daidai take da shekara 55 da wata 6 da kwana 20 kana sallah a wata ƙasa a duniya. Duk wanda ya azahar a harami ya yi sallar shekara 55 da wata 6 da kwana 20. In a Najeriya kake, sai ka yi shekara 55 da wata 6 da kwana 20 za ka kamo wanda ya sallah ɗaya a harami. Shi yasa an kai sallah 5 a harami daidai take da shekara kusan 220. To da haka Allah ya hore wa wanda bai je ba ya ji, wanda ya ji Allah ya sa ya sake komawa. Kuma alhazai, ka amanta da addu'a, ka amanta da sama addu'a da ƙasanmu da 'ya'yanmu da matanmu da musifar da muke ciki na talauci da wahala da rashin tsaro. Mu gaya wa Allah, mun je gurin mai abin. A fashe wa Allah da kuka, a gaya masa damuwarmu. Bayinsa ne, tsaro na hannunsa. Waɗanda Allah ya danƙa musu amanar tsaro suna wasa da rayukanmu. Wanda Allah ya ɗora musu harkar tattalin arziki suna wasa da dukiyar da Allah ya baya a kyautata bayinsa. Ba daidai ba ne a ce mutum yana jin yunwa yana Najeriya. Allah ya zuba fetur, ya zuba gwal, ya zuba azurfa, ya ba da ƙasar noma, kuma a ce bawan sai mutu da yunwa. Ga kuɗi billions ake yin ake budget, hadda na ƙarya wajen 5 point kaza trillion na ƙarya aka saka a cikin budget. Ga mutane suna kwana a titi ba su ci ba. Duk wanda ya ɗauki nauyin al'ummata, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya matsa musu, Allah ka matsa masa. Allah, duk wanda ya ɗauki nauyin al'ummata ya matsa musu, ya takura musu, ya sa cikin kunci, ce Allah ka kuntata masa. Yara ƙanana muka tsinta dubunnai akan titi, ba abinci, ba sutura, ba magani, ba tsaro. A zo cikin gidanka a kashe ka, kana tafiya tare ka a kashe ka. Saka ba laifin Allah ba ne, kan mu zargi Allah, kan mu fushi da Allah. Ya yi bayinsa miliyan 200 a Najeriya, ya zuba musu arzikin da za su ci. Wasu ne ba su bari arzikin ya je ga bayan Allah ba. Yaro ne gashi ya tashi soja kwanan nan a wannan ƙasar ta Burkina Faso. Jiba arziki, ya kori duk turawan nan, mai da fetur da arziki da gwal, ga mutanen ƙasar nan suna tawarwasawa. Ya ɗauke magana ilimi, kowa ya je ya karatu kyauta, ya fito ya je ya sallar idi a cikin jama'a. A ce ba zai yi ba, a ce gyara ba zai yi ba, ba a shirya yin gyara ba ne. Saboda haka alhazai, ku gaya wa Allah muna cikin wahala, ba kuma shi ya saka mu ba, dan ya mana arziki, ya mana wadata, ya ba mu kuɗi, ya ba mu resources na arziki. Shugabanci ne kawai muke buƙata na wanda zai ce lalle a yi, lalle a gyara, lalle a tsaya, lalle a tabbatar kowa ya samu ilimi, ya samu magani, ya samu rayuwa mai kyau. Akwai arzikin, Allah bai talauta ƙasar nan ba. Allah, muna kai ƙarar rauninmu zuwa gare ka. Allah, ka shiga lamarinmu. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin ƙanka. Ka sa alhazanmu su je lafiya su dawo lafiya. Ka sa a yi hajji cikin lafiya, cikin nutsuwa, cikin hankali. Allah, ka sa mana wannan ƙasa, ka sa mata albarka. Allah, shugabanninmu ka shirye su, ka gyara zukatansu, ka sa musu imani, ka sa musu tausayi, ka sa musu rahama. Allah, idan ba su suka dace da su mulke mu ba, Allah ka canza mana wanda suka fi su alheri.
Allah, duk wani magu-magu da za a kan harkar sarauta ko harkar mulki ko harkar kaza, Allah ka ɗora mana wanda zai ji tausayin mu. Allah, duk wanda zai ji tausayin mu ya gyara tattalin arzikin mu, ya gyara mana tsaro, Allah muna roƙonka ka bashi mulkin nan ko da bai da kowa. Allah, duk wanda zai cuce mu, ya zalunce mu, ya ƙara sa mu cikin wahala, ya ƙara sa mu cikin kunci, Allah ko ya fi kowa ƙarfi, Allah ka fi ƙarfinsa. Duk dabarar da ya, Allah ka ruguza ta. Duk hanyar da ya bi, Allah ka tarwatsa ta. Allah kakka ba wa azzalimi dama ya ƙara mulkar ƙasar nan, ya ƙara jefa bayanka cikin wahala. Mutane dan wahala har da suke yi, sun kasa samun abinci, su bauta maka Allah. Astaghfiru rabbakum wa tubu ilai.